Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri. Shirin namu na yau zai duba mutuwar fuju'a ne da Sani Abacha ya yi yana ganiyar mulkinsa. Za mu duba batutuwan da suka taso bayan mutuwarsa da kuma kai komo da aka riƙa yi a ranar da Allah ya yi masa cikawa. Abacha dai ya kai matakin Janaral a rundunar sojan Najeriya. Abacha dai ganau ne a duk wani tudu da gangare da Najeriya ta rinka hawa da faɗawa tun daga samun 'yancin kanta. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, Abacha yana da hannu a duk wani juyin mulkin da ya yi nasara a Najeriya, in banda guda ɗaya, wato juyin mulkin Chukwuma Kaduna Nzeogwu na shekara ta 1966 wanda ya hamɓarar da su Abubakar Tafawa Balewa. Abacha ya kasance kamar ma shi ne mai zaɓen wanda zai shugabanci Najeriya. Abacha ya kasance yana gudanar da abubuwansa cikin tsari, kuma baya haba-haba don ya zama shugaban ƙasar Najeriya, duk da ya samu wannan dama a lokutan baya. Amma fa yana da burin zama shugaban ƙasa, kawai dai yana bin abinsa ne cikin tsari. Ya zama shugaban ƙasar Najeriya ne a shekara ta 1993, lokacin da ya hamɓarar da gwamnatin riƙon ƙwarya ta Ernest Shonekan. Ya kuma ci gaba da mulki har watan Yunin shekara ta 1998, lokacin da Allah ya ɗauki abinsa. An yi ta yin maganganu masu cin karo da juna kan dalilin mutuwar tasa a lokacin yana ganiyar mulkinsa. Kafin mu ci gaba, idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, muna roƙon alfarmar danna mana subscribe. A wani ƙaulin, an ce Abacha ya mutu ne sakamakon guba da wata 'yar Indiya ta sa masa a yayin da ta ziyarce shi a Aso Rock. Wani ƙaulin kuma an ce wani makusancin Abacha ne ya kashe shi. A wata ruwayar kuma an ce wata tawaga ce da ta ziyarci Abacha ana gobe zai rasu, tawagar ƙarƙashin jagorancin Yasir Arafat ita ta yi sanadiyyar mutuwarsa. Wani ƙaunin kuma an ce ciwon zuciya ne ya hallaka Abacha. Alhali a wani ƙaunin kuwa an ce babu abin da ya same shi, kawai kwanansa ne ya ƙare. Kuma dai menene dalilin mutuwar tasa? Abin da yake tabbas shine Abacha dai ya rasu a safiyar ranar 9 ga watan Yunin shekara ta 1998. Wannan mutuwa tasa ita ta kawo ƙarshen mulkinsa a matsayinsa na shugaban da aka fi kaffa-kaffa da shi, aka kuma fi tsoronsa a Najeriya. A wata hira da jaridar This Day da dogarin Abachan ya yi, Mejo Hamza Al-Mustapha ya bayyana yadda mutuwar Abacha ya faru. Ga abin da yake cewa. Ya ce, kwatsam mun fara fahimtar sauyi ne daga lafiyar Sani Abacha tun a ranar 7 ga watan Yunin shekara ta 1998 a filin jirgin sama na Abuja. Ya ce hakan kuma ya faru ne lokacin da wani jami'i daga tawagar Yasir Arafat da suka taho daga Falasɗin ya gaisa da Al-Mustapha. Ya ce Abacha suna yin musabaha da wannan jami'i, sai na fahimci sauyi a tattare da Abacha. Nan take na sanar da ADC Laftanar Kanaral Abdullahi. Abdullahi ya ba mu shawarin cewa mu ci gaba da sa ido wa Abacha. A yammacin wannan rana likitansa ya zo ya duba shi, ya yi masa allurai a wannan yamma. Sa'annan kuma ya ba shi shawari akan ya samu lokaci ya huta. A lokacin na bar Villa na tafi gida don na je na huta. Da misalin ƙarfe 5 na yamma, wani jami'in tsaro daga Villa ya taho da gudu zuwa gidana yana sanar da ni cewa jikin Abacha fa ya tsananta. Nan take na tashi a gurguje na isa wajen Sani Abacha. Ko a lokacin da na isa yana numfashi sama-sama. Nan take na kira likitansa Dr. Wali, wanda ya iso wurin a cikin minti 8. Da ya zo ya yi ma Sani Abacha allurai guda biyu, ɗaya a saitin wajen zuciyarsa, ɗaya kuma a wuyarsa. Duk wannan allurai ba su yi wani aiki ba. Jikin Sani Abacha ya ƙara tsananta matuƙa. Nan take likitan ya sanar da ni cewa Sani Abacha fa Allah ya karɓa abinsa.
Labarin da ake yaɗawa cewa Abacha ya rasu lokacin da yake masha'a da wata karuwa ba gaskiya ba ne. Wannan babban ƙarya ne aka yi masa. Labarin da ake cewa an sa masa guba ne a aful shi ma ba gaskiya ba ne. Wannan shi ne labarin da Almustapha ya bayar game da rasuwar Abacha. Nan take bayan rasuwar Abacha, aka ci gaba da gudanar da kiraye-kirayen waya zuwa manyan sojoji da kuma tsoffin shugabannin ƙasa. Ana tuntuɓar juna kan me ya kamata a yi yanzu. Nan take manyan sojoji suka kira taron gaggawa domin tattauna wanda zai gaji Sani Abacha da kuma yadda za a gudanar da jana'izarsa. A taron aka zaɓi General Abdulsalam Abubakar a matsayin sabon shugaban Najeriya. Wakilin gidan rediyon Najeriya a fadar shugaban ƙasa, Oji Ogbonnaya Oji, ya bayyana a wani littafinsa mai suna Inside Aso Rock cewa bayan wannan taron gaggawa, abu na gaba da aka yi shine ɗaukar gawar Sani Abacha zuwa garinsa na haihuwa na Kano. A shafi na 145 na littafinsa, Oji ya ce, a lokacin da muka zazzauna a jirgin muna jiran mu tashi zuwa Kano, Janar Abdulsalam ya zo ya tambaya yake cewa ina gawar take? Sai aka amsa masa da cewa gawar tana wurin ajiye kayayyaki na jirgi. Abdulsalam ya ce a'a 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 a'a, ku shigo da gawar cikin jirgi. Nan take aka shigo da gawar, kuma gawar ba ta ma cikin makara. An ajiye gawar a kusa da inda nake zama. A lokacin da muke tafiya, duk lokacin da muka shiga cikin gajimare, idan jirgin ya yi motsi sai kafar gawan ta buɗe saboda ba a rufe ta sosai ba. Ina zaune a cikin jirgin nan ba na cewa komai. Na yi zugum ne kawai, ina tunanin rayuwa, mutuwa, mulki da kuma burace-burace irin na ɗan adam. Abinda Oji kenan ya faɗa a cikin littafinsa. Gawar Sani Abacha ta isa Kano kuma aka ɗauke ta a cikin motar gawa. An ɗauki gawar zuwa babban masallacin Juma'a na Kano. Daga bisani aka kai ta ga iyalansa, aka kuma masa jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Aka kai shi aka binne shi. An kammala hidimar jana'izarsa ne da misalin ƙarfe 10 na dare na wannan rana. Abacha dai ya rasu ya bar matansa Maryam da kuma 'ya'ya shida. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Idan kun ji daɗin wannan shiri, muna roƙon alfarmar danna mana subscribe. Mun gode, mu tara a shiri na gaba.